Zuwa yanzu dai an tabbatar da manya-manyan jiragen dakon kaya mallakin ƙasar China sun sauka a cikin ƙasar Pakistan ɗauke da manya-manyan kayan tsaro na soji, sai dai har zuwa yanzu hukumomin ƙasar Pakistan ba su fito sun ayyana haƙiƙanin abubuwan da jiragen suke tafe da su ba. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da gwada kwanjin siyayyar kariyar kai tsakanin ƙasar India da kuma ƙasar Pakistan, biyo bayan wani ɗan gajeren yaƙi mai gajeren wa'adi da suka gabza a tsakaninsu a kan bodojin ƙasashen guda biyu. To amma daga ƙetaren ƙasar Isra'ila, shugaba Benjamin Netanyahu yana alamta cewa wajibi ne su dakarun ƙungiyar Hamas su ajiye makamansu matuƙar har suna so a tsagaita wuta na tsawon kwana 60, abinda zai kai ga kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. To sai dai a jiya shugaban ƙasar ta Gaza, wato Abbas, ya tabbatar da cewa zuwa yanzu lokacin tsagaita wannan wutar ya kamata a ce ya kankama, inda ya ayyana cewa mayaƙan Hamas ba su da wani shugabanci a cikin zirin Gaza baki ɗayanta, kuma ya zama wajibi gare su da su miƙa makamansu zuwa 'yan asalin mazauna Gaza, su kuma asalin mazauna Gaza su miƙa wa waɗanda suke da jagoranci da yankinsu a hukumance, domin a miƙa makaman zuwa ga ƙasar Isra'ila don tabbatar da ɗorewar yunƙurin tsagaita wuta. To sai dai a ɓangaren mayaƙan Hamas fa, a wannan lokacin suna mai ci gaba da zafafa har-haransu biyo bayan ganin cewa suna kama sojojin ƙasar Isra'ila a raye, ba wai su dinga bin suna kashewa ba, abin da ake ganin sa tamkar wata ƙunar baƙin wake ne ko kuma a kwatanta shi da sadaukar da kai. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. A halin yanzu hukumomi a ƙasar Siriya sun tabbatar da mutuwan gwamman mutane sakamakon wani ƙazamin faɗa da aka gwabza tsakanin ƙabilar Bedouin da kuma wasu mayaƙan sa-kai a ƙasar ta Siriya. Har zuwa wannan lokaci ana iya jiyo ƙararrakin makamai nan da can a birnin Druze da ke Suwaida a cikin ƙasar ta Siriya. Idan kuma muka tsallaka cikin gidan Hamas, sojojin ƙasar Isra'ila sun farmaki wani direban tankar ruwa wanda yake kai ruwa zuwa tantunan 'yan gudun hijira, inda aka tabbatar da cewa sun kashe direban motar a halin yanzu yayin da motar ta yi kwatsa-kwatsa. To sai dai daga ɓangare guda kuma an tabbatar da tashin wata ƙarfar wuta a cikin yankin ƙasar Iran. A cikin ƙaramin garin Karaj, ɓangaren gabacin birnin Tehran, an tabbatar da tashin wata wuta a cikin wani babban gini, sai dai har zuwa yanzu hukumomin ƙasar ta Iran ba su tabbatar da abin da ya kawo tashin wutar ba. To sai dai daga baya wasu kafafe na wajen ƙasar Iran suna alamta cewa tamkar wani hari ne fa wanda a ƙara kaiwa akan wani babban jami'i da ya kasance jigo a gurin haɗa makaman missiles na ƙasar Iran. To amma idan muka koma ƙasar Iran kuma, a yau hukumomin ƙasar nazartarwa sun yi wani babban zama a fadar mulki ta Tehran, inda suka ayyana kawo canje-canje da wasu sababbin dokoki wanda za su bunƙasa da kuma haɓaka dakarun sojin juyin juya halin ƙasar Iran, wato IRGC, inda aka ba su babban iko da cin gashin kansu a biyo bayan ci gaba da zaman ɗarɗar da yake wakana tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Isra'ila. A halin yanzu mahukunta a Iran suna tabbatar da cewa wannan zaman da aka yi na yau tare da ƙarawa sojojin wani ƙwarin gwiwa da hoɓɓasa, ana sa ran zai kawo wani babban canji a cikin ƙungiyar dakarun sojin juyin juya halin ta ƙasar Iran. Amma idan muka koma ƙasar Amurka, wani bincike da aka gudanar a baya-bayan nan ya zargi shugabancin ƙasar Amurka da sanya kuɗi har dala tiriliyan 1.5 a kan funding ɗin akan samar da wasu barikan sojojin ƙasar Amurka a cikin zirin yankin Gaza wanda ƙasar Isra'ila ta mamaye na West Bank a baya-bayan nan, inda ake sa ran za a amfani da kuɗin gurin gina manya-manyan barikan sojojin ƙasar Amurka a cikin yankin na ƙasar afuwa a cikin yankin na mazauna na Hamas, ma'ana a cikin yankin Gaza na mutanen Hamas, inda ake sa ran ƙasar Amerika ta sa maƙudan biliyoyin daloli don ganin an samar da barikan sojojinta a gurin da ake sa ran cewa zuwa yanzu ƙasar Isra'ila ta sanar da ayyana ƙwace dubbannin filaye a gurin, kuma tana shirin zamar da tsugunar da 'yan ƙasarta a halin yanzu. Idan muka koma ƙasar birnin sun kuma ƙasar China, alƙalima suna nuna cewa ƙasar China ta yi wata babbar siyayyar man fetur hada-hada a yankin ƙasar Iran wanda ba a taɓa ganin makamancin mai yawansa ba cikin watanni 3 da suka shuɗe a baya.